أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 3 da watan Sha'aban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 shekara 45, wanda ya dace da 13 da watan 2 watan Fabrairu, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda yau za mu tashi darasi na 92 a jerin darussan da muke gabatarwa don mako. A cikin wannan sura mai tarin fawaid da durus, Suratul Baqara, a inda satin da ya gabata mun suma fassara aya ta 283, wanda kuma yau akan ta ne za mu yi da karatun in Allah subhanahu wataala ya kaddara. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da Allah ya sanya mu cikin bayunsa waɗanda Alƙur'ani zai ceta a ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Aran ma aya ta 283 sai Allah ya ce, me ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Idan kuka kasance kuna a hali na bulaguro, sai kuka yi kasuwancin da akwai bashi a cikinsa, Musa ya baiwa Ahmad bashi, kuma babu wanda zai rubutu, walam tajidu katiban, ba ku samu wadan rubutun da zai rubuta dan ya tsare dukiyar junanku. Sai Allah ce farihanun maqbuda. To abin da za a yi shine a ba da wato jingina da shi wanda ke da haƙƙin zai riƙa. Ina fatar mun fahimta. Farihanun maqbuda, jingina za a bayar ta wani abu ma'abuci wanda yake mai kuɗi, wanda mun riga mun bayanin arrahanu a cikin shari'ar musulunci. Maqbuda, wanda shi wanda ke da haƙƙi zai riƙi wannan jingina. Sai Allah ce fa in amina ba'dukum ba'da, in har sashen ku sun amintu da sashi, akwai yarda da aminci wa juna.
Allah ce falyu'addi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah. Wanda aka ɗauki dukiya aka basa ba tare da an sanya wanda ba tare da ya bayar wata jinga ba, kuma ba a rubuta ba, yarda da aminci, an yarda da shi amintacce ne ya sanya aka bashi, to Allah ce falyu'addi alladhi tumina amanatahu. Wanda aka yarda aka bashi wannan dukiyar ko abin da aka bashi a matsayin bashi, to Allah ya ce ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya mayar da wannan amana da Allah ya dora wanda aka dora a kansa. Wal yattaqillaha rabbah, kuma ya tsoron Allah ubangijinsa wanda yake mahaliccinsa. A wannan ayar Allah subhanahu wataala yana yi mana bayani akan wani abu mai muhimmanci, shine yarda da amana a musulunci ba ƙaramin al'amari ba ne. A yarda da kai, a aminta da kai, har mutum ya iya ɗaukar dukiyarsa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka kashe sa wajen kare dukiyarsa yayi shahada, kuma Allah ya sanya ita dukiyar daga cikin dalilan da ke kai mutum aljanna. Kuma Allah ya sanya ɗan annabi Adam game da abin da ya shafi dukiya mai tsananin buƙata ne, duk da haka mutum ya aminta da kai ya baka bashi, to Allah ce ka ji tsoron Allah kamar da wannan amana. Jama'a mun fahimta, amana ce, amana ce. To bisa wannan ɗin uwa, malaman tafsir suka ce akwai buƙatar a zaƙulo fa'ida da take cikin wannan wurin da Allah ce falyu'addi alladhi tumina amanatahu, wanda aka amintu da shi aka bashi amana to ya mai da wannan amana. To bar mu ga meye ma'anar amana. Malaman lugha sun tattauna akan kalmar amana, wanda kalmar amana ta mimito a cikin Alqur'ani mai girma a wurare da dama. Amma idan muka ɗauki ma'anarta ta lugha, suka ce mushtaqqa, an cirato wannan kalma ne daga amina, ya'manu amanatan. Amina fi'ili samadi, ya'manu fi'ili mudari'i, amanatan masdar. Yaga ce amana ai sara amina, ya zamanto amintacce. Suka ce al-amanatu a yaran lugha diddul khiyana, tace kishiyar kha'inci da yaudara. Kuma ma'anarta a yare na Larabci shine samun natsuwa a zuciya. Ma'anar amana a lugha gun malamai na Larabci suka ce sukunul qalb, shine natsuwa a zuciya. Ya Allah ka sanya mu zamanto amintattu. Amma a gun malamai na shari'a, al-Imam at-Tabarani alaihi rahmatullahi ta'ala yayi ƙoƙarin arrafa amana, ya ce hiya jami'u ma'anil amanati fi ad-din wal fara'id wa amanatin nas. Idan aka ce amana, ta tattari dukkanin wani nau'i na amana, wani abin da zai doka da sunan amana a shari'a, a cikin addinin Allah, a cikin duk abin da Allah ya dora ya ce kai, ma'ana duk wani abu wanda ya zamanto karantarwa ce ta addini, amana ce yasa. Abinda Allah ya dora maka a wuyanka ya ce kai, wannan abun a matsayin amana ne. Haka amana tsakaninka da mutane amana ce. Da wannan ne malaman tafsiri mafiya yawa suka yi amfani da wannan tafsiri wajen arrafa amana. Suka ce idan aka ce amana, duk wani abu da za a amintar da kai, a yarda da kai a kansa, to wannan ya zamanto amana na umarni da kuma na hani. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Wannan abu yana da alaka da addini, yana da alaka da duniya, yana da alaka da duk wani abu na rayuwa, akwai amana a ciki. Ya sanya malamai suka ce ita amana anwa'u ce, nau'i nau'i ce. Malamai sun yi ƙoƙarin takaita mana nau'ukan amana Allah akalla guda 10. Amana tana da nau'i daban-daban alal akalla guda 10. Daga cikin amana ta farko, nau'in amana na farin shine al-amanatu ma'a Allah azza wa jalla. Amana take tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan amana take tsakanina da Allah, akwai tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane dan annabi Adam akwai amana tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. To me ake ni da amana tsakaninka da Allah ko tare da Allah? Shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala, da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, da kuma nisantar duk abin da Allah ya hana. Wannan ba karamar amana bace. Sai da fa Allah ya fito diyan annabi Adam a tsatson annabi Adam, Allah ya ɗauki alkawari da su ya ce alastu bi rabbikum, wai ba ni ba ne ubangijinku?
Kowanne mu yayi dogo amanar cewa zai bauta wa Allah shi kadai a rayuwa, zai yi imani da Allah, zai yi wa Allah da'a, kuma zai nisanci duk abin da Allah ya ce ya bari. Wannan amana ce. Jama'a, amana ta biyu, al'amanatu fil amwali wal a'rad, amana a cikin sha'anin dukiya da kuma kaya na yau da gobe. Wanda wannan amanar abin da ake yi shi ne ka miƙa haƙƙi zuwa ga ma'abuta wannan haƙƙi. Ina fatan mun fahimta. Misali, kamar wanda ya maka aiki, dan dakon da ka doka yayi maka kiyo, ko kuma a'a mutun ne ka doka yayi maka yason salanga, ko mutun ne ka doka yayi maka gina, ko mutun ne ka doka yayi maka wani aiki na kwadago, in ya ida wannan abin da zaka ba su amana ce. Wannan abin da yayi maka, wannan kuɗin da zaka ba su amana sai zaka sauƙi a wuyanka. Haka akwai amana tsakanin mata da miji wajen aure, amana ce ka bayar da sadaki, san amana ta dukiya. Sadakin da zaka bayar wannan shi ma a matsayin amana ce da Allah subhanahu wataala ya dora mana a rayuwa. Na daga cikin amana ta a'rad, ta mutunci. Bayan amana ta kuɗi akwai amana ta mutunci, wanda na daga cikin wannan amanar shine ka bibiyi al'aurar bayin Allah. Ka san dole sai ka gano wani ga irin abin da yake wa Allah na laifi. Allah bai sanya ka baka zamanto mai kula da dan aikin Annabi Adam. Ka ji da kanka da haka abin da kake aiwatarwa amana ce bai zaman kanta. Rishin bibiyar ɗan uwa musulmi sai ka gano abin da suke na laifi. Sannan kuma amana ce ta mutunci, da zama to ka tsare zuwa ga kallon abin da yake bai halitta gare ka. Duk abin da yake haramun gare ka mutunci ne, amana ce ka kiyaye wannan abin. Irin kallon gidajen da bai kamata ba gare ka, kallon matar da ba tare ta gare ka ba, da nisantar duk abin da yake giba da gigar da annamimanci da zagi da ma kazafi wa mata masu imani, domin wannan yana tattaba mutuncin mutum. Idan ka ƙoƙarin bibiyar mutum sai ka gano laifinsa, wannan kana ƙoƙarin ka san ka ci masa mutunci ne. Idan kana ƙoƙarin ka kalli abin da yake haramun, abin da Allah ya koye kace sai ka gani, shi ma wannan kana ƙoƙarin shi keta masa wannan mutuncin sa ne. Gigara da giba, yin muyi da mutum ba shi nan, ci masa mutunci ne. Sannan kuma zagin mutum shi ma cin mutunci ne. Sannan ƙoƙari na kai mutum kazafi shi ma wannan cin mutunci ne. To abin da ya shafi mutunci shi karan kansa akwai amana a kansa. Amana ta uku jama'a, tace amana akan abin da ya shafi jihadi, al-amanatu fil jihadi. Amana ta jihadi, ta tafiya yaki. Irin amana misali yanzu da babu yaki, sai mu ce amana ta karantarwa. An baka ayyan mutane ka karantar, to abu iya abin da aka nema ka karantar da su, wannan amana ce. Ina fatan mun fahimta. An ɗauke ka aikin gwamnati, zaka dinga zuwa ƙarfe 8 ka sauko ƙarfe kaza, wannan abun amana ne, jihadi ne, saboda shi kake cin abinci. Ba ƙaramin abu ba ne. Duk abin da za a danka maka na wanda zaka samu kare mutuncin ka a kansa ko ta dalilin sa, wannan abun amana ne. Zaka sai ka kula da lokacin da ya kamata ka je da lokacin sabka. Idan kana zuwa latti a wajen aiki, ka ci amana. Idan kana sabka aiki lokacin sabkar ka bai yi ba, ka ci amana. Idan ka zo wajen aiki kana ci amuri da portable, kana shiga TikTok, Facebook, wacece, kana bibiyar ababe, kuma ga waɗanda aka ɗauke ka aiki don su suna da buƙatar ganin ka, amma saboda wannan abin ya hana ka gane su, ka ci amana. Ina fatan mun fahimta. Amana ta huɗu jama'a, al'amanatu fi nasiha. Amana a wajen nasiha shine dukkanin musulmi akwai amana ta yi wa dan uwansa musulmi nasiha. Idan kaga yayi abin da ba daidai ba, da niyyar gyara, ba da niyyar tozartar da shi ba. Idan kaga mutum yayi abin da bai kamata ba, abin da ya sa makarantarwar Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya abin da zaka yi amana ce ka lurar da shi, ke masa nasiha akai, amma fa da niyyar gyara, ba da niyyar ci masa mutunci ba. Amana ta biyar jama'a, amana ta sirri. Duk wani abu da za a baka, mutum ya kira ka ya ce wani zan yi magana ta sirri da kai, to idan ka kuskura aka ji wannan maganar a wajenka, wani ya ji ta, to ka ci amana, kai kha'inci, kai yaudara. Amana ce mutum ya kira ka za ku yi magana, ricin amana ne ka sanya nan libu kowa na cin abin da yake faɗa. In ba ya buƙaci ko ka nemi izinin ka, muna tare da su wane, bari na sanya su ji, in ya aminta da wannan laba'asa. Amma mutum ya kira ka za ku yi magana Yana da kuma buƙatar ya magana da kai ta sirri, ka sanya mai libo kowa ya ji, wannan cin amana ne. Na daga cikin wani cin amana da ba mu ɗauki cin amana ba, shi da akwai wasu daga cikin mutane idan suna so su gwada wani, sai a kira mutum a sanya mai libo, wasu mutane na ji ana masa dariya. Wannan abin ba ƙaramin cin amana ba ne, saboda da ya san akwai waɗanda suna sauraron sa, ba zai faɗi abin da daga kai ba ne sai shi. To duk abin da zan faɗa daga ni sai kai, ka kuskura ka bayyana da shi wani yaji, ka ci amana. Ina fatan mun fahimta. Wannan amana ce mai zaman kanta ta sirri. Idan mutum yayi sirri da kai, ana buƙatar ka kiyaye amanarsa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Amana ta shida, ɗan uwa, shine al-amanatu fil ajsami wal arwah. Amana ce mu tsare rayukanmu da ruhinmu. Duk abin da zai cutar da jikinka da ruhinka, yin sa cin amana ka ga jikinka ne. Ina fatan mun fahimta. Duk abin da zai kawo ya taba lafiyarka, wanda ba jarrabawa bace daga wajen Allah, a'a, yin wani abu ne zai sanya ka shiga cikin wannan halin, to in kai yi sakaci amanar jikinka. Ina fatan mun fahimta. Daga lokacin da mutum zai sha maganin da zai tada masa wani rashin lafiya ko kuma ya sanya shi wani abu wanda zai zama to Allah shu'uri, to ya ci amanar rayuwarsa. To ina da wanda zai sha ƙwaya, ina da wanda zai sha tabar da ya tabbatar da cewa tana lalata wani abu a jikinsa, ina da wanda zai sha giya da ya tabbatar da tana taɓa lafiyar jikinsa, ina da wanda zai je a yi masa allura ta ƙwaya ko ta wani abu da zai cutar da jikinsa a rayuwa. Wannan cin amana ne. Kare jikinka. Kai malam, ka fito cikin lokacin sanyi, ka fito cikin lokacin sanyi wanda jikinka baya buƙatar sanyin. In sanyin ya buge ka da kyawu, kana shiga cikin rashin lafiyar. Ka fito ba da rigar ɗalibi, ka ci amana jikinka wallahi. Ubangiji ya sanya na daga cikin ad-daruratul khams wanda musulunci yake kariya akai, mala, akwai gangar jiki, akwai lafiyar dan annabi Adam. Duk abin da zai taba lafiyar ka ba a yarda ba, ko da ko cikin ɓangaren ibada ne, wallahi ba a yarda ka isa ba. Aikin hajji Allah ya hana mutun ya aske gashin kansa, amma saboda lafiya aka baka damar ka aske gashin kanka. Arwalla mutun zashi in har in yayi da zai cutu, aka ce yayi taimama. Sallah in zaka cutu a tsaye, aka ce ka zauna saboda kare gangar jikinka. Wannan amana ce. Na daga cikin amana, ɗan uwa, har yau shine al'amanatu fil ulumi wal ma'arif, amana ta ilimi. A matsayin ka ɗalibin ilimi, ka ɗauki littafin wani da ya rubuta, wani malami ya yi rubutu, sai ka ɗauko wannan bayanin nasa, to amana ce ilmiya ka nuna wa mutane cewa wannan maganar ba taka bace, maganar malam wani ce. Min babil amanar ilmiya, idan kai bahasi ka ɗauko kai nakalin magana daga wani littafi ka cirato ta, kana karanta wani littafi sai ka wata magana ta bi ka, sai ka ɗauko ta kai post, sai ka ce wannan maganar ban kore ce ba, cirato ta ne ba tawo bace. Amana ce ilmiya. Amma ka tallata wa mutane abin da za a yi tsammanin cewa naka ne, alhali kuma ba kai ba ne kai yi sa, wani kaga yayi ka doka ka tallata, wannan cin amana ce a babin ilimi. Yasa malamai magabata zaka ga duk abin da za su yi, za su danganta abu daga shi ne. Na karanto sai in ce wannan magana ta malam wane ce, shi ya faɗi wannan, shi amana ilmiya. Iyana wa shi ne karantawa kawai, amma wanda yayi wannan maganar malam wane ne, wannan ka sauke yauninka. Amma ka zo ka tira ma'lumat, ka zo kana ta zuba ma'lumat ana maka kabbara, to wa ya faɗa? Sai ayi tsammanin kai ne ka tsara su, kuma alhali karantuwa kai. Wannan cin amana ne a babin ilimi. Jama'a mun fahimta? Allah ya datar da mu. Amana ta takwas shine al'amanatu fil wilaya, amana a jagoranci. Da duk lokacin da aka doke ka a matsayin jagora, kowane irin jagoranci ne, to akwai buƙatar ka zamanto amina a cikin wannan aikin da aka sanya ka. Duk inda aka doke ka a aiki, aka ce kai ne shugaba, an baka shugabanci, to wajibi ne ka kiyaye sirrin daular ka, ƙasar ka, ofishin ka, wajibi ne ka kiyaye sirrin sa. Abinda yake na ofis ɗinka, na ma'aikatar ka, bai kamata wani ba a waje ya ji wannan abu. Tsakaninka da ma'aikatanka ne. Abinda yake waje bai kamata ba wani wanda ba dan gidan bai san abin da yake faruwa. Amana ce ta aiki, duk wanda ke ƙasa gare ka, ka kula da haƙƙinsa. Na daga cikin kula da haƙƙin ma'aikacinka Shine in yayi abin da ba daidai ba, kai masa nasiha a babi na amana. Wannan aikin da ni da kai gaba ɗaya aiki aka ɗauke mu, biyan mu ake yi, kuma don wannan aiki muke a wannan wurin. Ashe idan ba za mu ba, sai mu aje gaba ɗaya mu huta. Amma abun takeici da ban haushi, akwai ma'aikacin nan da shugaban nan wurin suke ba da damar ma'aikatan suna abin da bai kamata ba. Yanzu ka zo ka tarar da likita guda, sai a ce maka wai doctor bai hito ba sai ƙarfe 9. Kai a ina ne, wace ma'aikata ce ake? Ko shugaban ƙasar Nijar bai zuwa ake ƙarfe 9? Wallahi ƙarfe 8 suke tafiya aiki. Ka'ida ce ta kundin tsarin mulkin ƙasar da duk ma'aikaci zai tafi da ya hau ƙarfe 8. Ƙarfe 8 ta yi maka wajen aiki. An ɗauke ka dan wa'anda sai ka sun zo sun laya mara lafiya, sun raya wani ba yayi, sai wani mutum ne sati daga doktor ba wallahi. Wanda sai ya zo su takarda ce sun ya ce kawai za a yi masa abun da haushi, ya zo bai tare da DG ke ba, babu director. Yana ina? Ya tafi shanholi sa gaba ɗaya, ko ya tafi ɗauko ƴaƴansa a lambar. Yana ina? A'a, yana fada. Yana ina? A'a, wai yana bai da lokacin. To lokacin sa gaba ɗaya ya manta fa cewa an saye sa, an riga an biya su kuɗin wannan lokacin. Iya abin da ake da buƙata yi wa al'umma aiki. Shi yasa wasu malamai suna ganin idan aka doke ka aiki da biyan ka ne za a yi, aka ce maka aiki daga lokaci zawwa lokaci kaza zawwa kaza, to hatta irin duk abin da bai da alaka da wannan aikin to bai kamata a sami ka ciki ba. Zaka zo ka iske mutum kana jiran sai ya maka signature, yana WhatsApp, yana vocal, kana jiran sa fa, wai yana tattaunawa da wasu mutane a wance wanda alaka abin bai da alaka da aikin. Wannan cin amana ne wallahi, mun ji da kyau, wannan cin amana ne. Allah ya rufa mana asiri. Haka akwai amana ta shugabanci. In aka sanya ka shugabanci, to haƙƙin shi wanda kake shugabanta ne, wasu haƙƙin su, kare mutuncin su haƙƙ amana ce akan ka, kula da su amana ce akan ka, sannan kuma kare dukiyar mutane da rayukan su amana ne akan ka. Kisa duk wanda Allah ya baiwa shugabancin ƙasa, to ba ƙaramin al'amari Allah ya ba sa ba. Idan Allah ya dora ka a matsayin shugaba na ƙasa, dan ba wanda yake dora kansa, Allah ke dorarwa. In Allah ya dora ka a matsayin shugaba, to wajibi da ka kiyaye na fadin sirrin ƙasar ka. Ba kowane abu ba ne ake fitowa ana bayanin sa. Na biyu, wajibi da ka kiyaye duk wani haƙƙi na ɗan ƙasa, duk abin da zai saki ɗan ƙasar ke ji daɗi ya fita cikin kunci, wajibi ne amana ka sauke wannan abun. Sannan kuma kiyaye dukiyar mutane da rayukansu amana ce, haƙƙi ne, wajibi ne akan ka. To sai amana ta tara ɗan uwa, shine al'amanatu fi shahada. Idan aka jawo ka aka ce wani ka zamanto shaida, to wannan shaidar amana ce, in ka sauya ta ka ci amana. Wani ya baiwa wani bashi kaza zuwa lokaci kaza, sai wanan ya mutu, sai a kira ka, kai ne aka yi tare da kai, haka ne, suka ce kai baka sani, kuma alhali ka sani, wallahi ka ci amana. Amana ce ka bayar da shaida yadda take. Ina fatar mun fahimta, ba tare da ka rage ba, ba tare da ka ƙara ba. Amana ta 10 ɗan uwa shine al'amanatu fil qada'i. A matsayinka na alƙali mai yin hukunci wa al'umma, to idan aka kawo ƙara a wajenka, ba dibi wannan shugaba ne, wannan shugaba ne, wannan sarki ne, wannan alhaji ne, a wajensu dukkanin su doka guda ce. Na daga cikin rashin adalci da ake yi ƙasar nan shine wani lokaci idan aka ce shari'a ta haɗa ka da mai hali ko mai mulki, to yana da wuyar in ba Allah ya maka tsaye ba kai nasara a gaban alƙali. Yana da wuya. A ce misali yanzu shari'a ta haɗa ka da president de conseil de ville, to sai dai ka bari da Allah kawai. Eh, ko wani alhaji, sai dai ka bari da Allah. In ka ga daman doka ba a ƙasar tana aiki ne a talaka wanda bai aje ba wani ajiya ba. Amma akwai wanda har za ta zo a yi masa shari'a, Malam Jabir, shi kotun ma ba zai zo ba, kuma shi ake wa shari'a, sai dai lauyan sai ya tsaya masa. A gansa a kotun ba zai zo ba. A gaba kuma ba hatta shugaban kasa yana ƙarƙashin doka ne. Har shugaban kasa yana ƙarƙashin doka. Allah ya rufa mana asiri. Zaka matsayinka na alƙali wajibi ne kai adalci, kuma yin adalcin amana ce. Rashin yin adalci cin amana ne. Domin dan wannan abu ake biyan ka. To alqur'ani mai girma jama'a, ayoyi da dama suna bayani akan amanat, akan amana.
Amma mu taƙaita akan aya guda takwas kaɗai da suke jan hankalinmu, suke kwadaitar da mu akan mu zamanto amintattu a cikin al'umma. Kuma da kowa zai yarda ya zamanta amintacce a cikin al'umma ko ba buƙatar mutum ya riƙe shagonsa, ba buƙatar gidanka ka sanya sakata in za ka kwanta, ba buƙatar kana fargaba da tashin hankali dan ka fito fili, baka damuwa dan kai bulaguro ka bar matarka. Wallahi duk wannan tsoron baka da shi. Dukiyarka baka da ta. Yanzu an yi lokacin da fa shekarun baya malam mutum zai noma sai ya bar no abin da ya noma a daji, sai shekara ta dawo yana nan a inda ya aje sa. Amma yanzu ko giyar mahaukata ka sha, ba za ka iya baro abin da ka nomo ba a daji. Dan ba a dajin bai tashi zaka wasu da bisa ka sun zaka. Wannan duka cin amana ne, mutun ya wahala, eh ƙasa ta Allah ce, amma ka noma noma yayi, yana da cimakar sa a wurin, dole a ba sa lokacin ya cire wannan abin nasa. Hatta kai ta kama na fa yanzu mutane a ƙauye da ake san mutane da kawaici da kuma da tawalu, zaka kai rihewar ma yanzu ta kuma budawa ake, mutun ya buɗe rihewar dan uwansa ya saci hatsinsa. Amma da ba san da wannan abun ba, bal ma idan aka gano rihewar ka ba abinci, wallahi abin cikin dare ake zuwa a doka a sanya maka, saboda kan a waye gari gidanka babu abin da zai ci. To da kowanne mu zai yarda ya zamanto amintacce ko, to da al'ummar manzon Allah ta zauna lafiya. Da wannan ne Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda, kasancewarsa amini a cikin al'ummarsa, sai Allah ya zama da ƙasar lafiya baki ɗaya. Shugaban ƙasar duniya amma bai buƙatar dan rakiya ko mai gadin sa. Ba Yahudi ne aka turo a wajen Umar dan Khattab wanda ba musulmi ba, yana zuwa gidan Umar dan Khattab ya tambaya ina Amirul Mu'minin, aka ce baya nan. Da ya zo yana fara zuwa sai ga gidan Amirul Mu'minin, masallaci su aka ce yana gida. Aka zo gidan sai nan ne gidan shugaba sarki na musulmi duk duniya baki, aka ce kware da gaske. Yace to ina masu gadi? Aka ce ai da masu gadi, kuma gidan laka haka ba abun ne kisa, kace haka yake. Aka sallama ina yake bayi nan. Dan sai ya ce to in ba shi masallaci kan duk inda kaga wata katan itaciya yana can kwanci yana hutawa. Haka ko aka yi, yana kewayawa a gari sai ga wani itaciya mai girma, sai ga Umar dan Khattab bayan gari kwance yana kwana shi kadai. Yace kai adalci sai Allah ya tsare ka, ka zaman to amintacce sai Allah ya wazan da ya zama da ƙasar ka lafiya. Da shugabannin suna zaman towa amintattu, suna riƙe amana, suna adalci, wallahi da ba sauran fargaba akan mu. Amma matsalar mu yanzu kuma shine shugabannin mu su ne matsalar mu. Wallahi shugabannin mu su ne matsalar mu. Yanzu duk wanda aka yi dole dekire aka ci an yi nome kin shi, ko ka ba sa shekara ɗaya kaga abin da zai faru da shi. Da in bai da mota sai ya sayi mota, in yana haya sai ya gina gida, haka ne? In yana sa ina da zaka shi yana sanya manyan giznarki ne wallahi. Mantoci yanzu ya ne turo masa daga Maroc, wai yanzu ba dan tsabar sakarci da wawanci a ƙasarsa da nan ne ake biyan su da kuɗin ƙasar, amma bai iya fita kuɗin ne ya gun ɗin ƙasa ba, ya aminta ya tura kuɗin wata ƙasa su more da shi, shi ƙasarsa ba ta more da wannan abun. Na duk wannan sakarci da wawanci haka suke rayuwa. Akwai wanda fa dinkin da yake sanyawa ƙasar nan ba dinka masa shi wallahi. Ba sai ko fahimta ba. Allah ya rufa mana asiri. To alqur'ani mai girma yana kiran mu zuwa ga zaman to amintattu. Daga ciki akwai wannan ayar ta Bakar 283, Allah ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itmina amanatahu wa liyattaqillaha rabbah. Ayatu bi arama kamar ita. Ubangiji na karanta da mu hatta cikin Ahlul kitabi ana samu amintattu. Allah ya ce wa min ahli kitabi man in ta'amaluhu biqintarin yu'addihi ilayka. Karantu ayar arab. Wa min ahli kitabi man in ta'amaluhu biqintarin yu'addihi ilayka. Allah ce ka samu daga cikin ahli kitabi Yahudawa da Nasaru wanda in ka bashi dinari, ka bashi kuɗi ajiya, Allah ce yu'addihi ilayka, yadda ka bashi abun haka zai ɗauko ya mila maka kayan. Wa minhum, kuma ka samu daga cikin su har yau Ahlul kitabi man in ta'amaluhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Akwai wanda in ka bashi fa ajiyar kuɗi sai an yi da gaske. Ko yanzu ba ajiya ba, mi kama wani ta zo matsala, ta zama matsala ƙasar nan. Wallahi akwai wannan na ga shi kawai amshe ka kai ma wani kai ka ba wani, Abin ya zan bashi kasan nan. Allah ya rufa mu da asiri. Kaga wannan ba amintacce ba ne. Yanzu wannan wanda ke da irin wannan ɗabi'ar da halin, ta ya za a yi a dora shi kan al'umma ya zama to amini? Akwai wanda fa ma kuɗi ne fa na zakka a rama a bashi zakka ba, zakka haƙƙin Allah da Allah ya yi bayanin da za a baiwa, sai a ce je ka baiwa wani, wallahi sai ya rage wani abu. Ka san dai wanda za a ba kuɗin zakka a ce ya ba wani ya rage, kai tsammanin ka in Allah ya bashi kuɗin da wancan ya fita zakka zai fita zakka da kamata? Ba sai yi ba. Allah ya rufa mana asiri. Haka Allah yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila
إن الله يأمر أن إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
ya'murukum Na'am. Allah ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtar ku akan kuma yadda amana zuwa ga ma'abotanta. Duk wanda aka ce akwai wani abu na amana haƙƙinsa akai, to amana ce kamar da wannan abu. Sai Allah ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. A wata ayar Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la takhunu Allah war rasul, kakku kuskura ku yaudari Allah subhanahu wataala, kada ku kuskura ku ci amanar manzon Allah. Allah ce wa takhunu amanatikum, in har kuka yi cin amanar Allah, kuka ci amanar manzon Allah, Allah ya ce abin mai su ku ci amanar kawunan ku. A wata ayar Allah ya ambata mana sifar masu imani. Idan muka kuma suratul mu'minun, daga cikin sifar bayin Allah masu imani shine suna kiyaye amana. Allah ce walladina hum li amanatihim wa ahdihim
والذين هم لأماناتهم وأهدهم راعون.
Walladina hum ala salawatihim
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Ulaika humul warithun.
أولئك هم الوارثون.
Alladhina yarithuna al-firdausa
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Na daga cikin sifar ɗan aljanna bayan Allah masu imani, Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, sune waɗanda akan amana da aka danka akan su da alkawalin su, Allah ya ce ra'un, suna kiyayewa ba sa wasa. Sai ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, game da sallah guda biyar da Allah ya wajabta musu, Allah ya ce yuhafizuna, suna kiyayewa. Sai Allah ya ce ulaika humul warithun, wa'annan su ne wanda Allah zai gadarwa. Za a gadar musu? Sai Allah ce alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khaliduna, su ne wa'anda za su gadar, za su gaji gidan aljanna da ake cewa firdaus. Allah kuma suna masu tabbatuwa a ciki. Allah ya sanya mu a ciki. Annabin Allah Annabi Musa, lokacin da ƙasar Misra ta gagare sa zama, yayo gudun hijira zuwa ƙasar Madian, akwai abin da ya faru. Allah ya ba mu labarin a Qasas. Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madyana.
توجه تلقاء مدين وجد عليه أمة يسقون وجد من دونهم امرأتين تزودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Allah ce walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun. Lokacin da Annabi Musa ya iso watan ruwan garin Madyana, a mashaya ta garin Madyan, Allah ce wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, sai ga annabin Allah ya tarar da wata al'umma, wasu jama'a a bakin gari suna shayar da dabbobinsu. Wa wajada min dunihim imra'atayn, sai ta da wasu mata guda biyu a gehe. Allah ce tazudani, suna kora dabbobinsu kasu cakuda dabbobin al'umma.
Kowa yana ƙoƙarin ba dabbar sa ruwa, amma waɗannan 'yan matan guda biyu sun koma gehe, sun keɓanta da mutane. Allah ce tazudani, suna kare dukiyarsu kaka takura da mutane. Sai annabin Allah ya ga haka, tausayin su sai ya kama su, ya kama sa. Qala ma khatbukuma, ya ce miye labarin gidanku, ba maza ne da za ku zo cikin maza kuna abun nan? Qalata la nasqi hatta yasdura ri'a, hatta yusdira ri'a. Suka ce ai mu ba ma shayarwa, a tarbiyyar da aka ba mu a gida mu ba ma cakuduwa da maza. Jin take ba, la nasqi hatta yusdira ri'a. Mu a irin tarbiyyar da mahaifinmu ya ba mu, matsayin mu na iya mata, bai karantar da mu cakuduwa da maza ba, laka ba ma shayarwa sai wa'ancan sun yi da shayar da dabbobinsu. Suka ci kuma wa abuna shehun kabir, ba bisa ranmu muka zo muna kiyo ba, mata da mu ba bisa ranmu ba muka zo. A'a, wa abuna shehun kabir, darurat darurat ne tubihul mahzurat. Babanmu ne ya manyanta a shekaru, ya girma, ba zai iya wannan abun ba, kuma haƙƙi ne mu akan mu kula da mahaifinmu. Sai Allah ya ce
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Allah ce fasaqalahuma, sai annabin Allah annabi Musa ya shayar musu da dabbobinsu. Thumma tawalla ila dhilli, sai ya juya ya koma ya samu ta una ya zauna. Qala, ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yace ya Allah, ni game da abin da duk ka turo min na abinci da buƙata ne. Yuwa ta kama annabin Allah, ba abin da zai ci, bai san kowa ba. Sai yake cewa rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Duk abin da Allah ka aiko min na abinci, ka turo min, ka buɗe min hayyarsa, Allah ina da buƙatar wannan abun. Sai Allah ya ce
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Allah ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, sai ɗaya daga cikin wa'annan matan guda biyu ɗaya ta zo masa. Allah ce tamshi ala istihya, tana tafiya cike da kunya a matsayin da iya mace. Allah ce tamshi ala istihya, cike da kunya da kamun kai tana zuwa. Qala, tace inna abi yad'uka, ba wata magana ta masa, inna abi yad'uka yajzika ajra ma saqaita lana. Baba ke kiranka dan ya biya ga ladar abin da kai mana na shayarwa. Ba wata gaisuwa, ba wani murmushi, ba wani lamba, ba wani abin da aka yi. Inna abi yad'uka yajzika ajra ma saqaita lana. Ya za a yi aje gidan? Sai annabin Allah ya kamo hanya kawai, yana jin yuwa kawai sai ya kama hanya, sai ya shiga gaba ta biyo baya gare sa. Haka suka zo. Da ya zo, falamma ja'ahu, lokacin da ya zo ma babanta, wa qassa alaihi alqasasa, ya ba sa labarin duk abin da ya faru da shi a ƙasar Misr tare da Fir'auna. Qala, ya ce la takhaf, kar ka tsorata, kaka ji komai a ranka, najauta min alqawmi zalimin, Allah ya tsira da kai daga mutane azzalimi. Jama'a mun fahimta? To sai me ya faru?
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin ƴan matan guda biyu tace da babanta, ya abati, ya kai baba, ya mahaifinmu, ista'jirhu, dokar sai ya zamanto mai maka aiki, inna khayra man ista'jarta alqawiyyul amin. Tace tabbas wanda ka doka, mafi zaɓen da aka yi na ka doke sa aiki, mutum ne wanda qawiyyun, gashi da ƙarfi, domin a dutsen da mutane guda 10 suke sabkarwa ko wata al'umma sai ta taru ta doke shi kadai ya kusar da wannan abun, ba taimakon kowa. Sannan kuma aminun, amintacce ne. Ya ga gane amintacce ne? Suka ce daga lokacin da zo ta masa magana, Bai mata wani kallo ba da zai sanya ta firgita. Ka san mace idan bata saba da maza ba, to malam, idan ta tsaya da namiji wallahi karkarwa take shi. Yariyar duk bata saba da namiji ba, idan ta tsaya da namiji karin farin, to in ba Allah ya kai kakin arabu ta daura zanen ta suke a kilga, karkarwa take yi. Tace aminin amintacce ne, baya duk abin da aka dora masa na aiki zai iyawa, saboda akwai ƙarfi kuma akwai amana, saboda duk wanda aka gwada shi da iya mace ƙetare ya zama to amintacce in jama'a da mai. Jama'a mun fahimta, kaga wannan sifa ce daga cikin sifar annabawan Allah. Allah ya siffanta su da amana. Haka Allah yana cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati.
إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها
وحملها الإنسان.
وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ce inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard. Musu Allah mun bijiro da amana wa sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai. Allah ya ce ba su kare ba, hadda duwatsu, ba baina ayyahmilnaha wa ashfaqana minha, suka kasa doka wannan abun ko suka nemi a doke musu wannan yaunin. Allah ce wa hamalaha al-insan, sai dan annabi Adam ya ɗauki wannan abun na amana ya dora a kansa. Allah ce innahu kana zaluman jahula, tabbas mutum mai yawan zaluntar kansa ne kuma jahili. Allah ya kare mu. Ayoyin suna da yawa jama'a suke bayani akan amana. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dimbin yawa suke yin bayani akan amana. Na daga cikin jama'a ita amana, amana, cire amana da kuma tozatar da amana alama ce daga cikin alamar tashi alkiyama. Daga lokacin da ya zamanto an samu rashin amana a cikin al'umma, a zukatar mazaje babu amana, to alama ce min alamatis sa'a. Ya tabbata a cikin littafin al-Imam al-Bukhari, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce wata rana shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbai ana karatu, yuhaddithu al-qauma, yana wa mutane karatu. Ja'ahu a'rabiyyun, sai wani ba kauye ya zo masa, wani balarabin kauye ya zo masa. Fa qala, ya ce mata sa'a, yana shigowa ya ce ya annabin Allah, yaushe za a yi tashin kiyama? Ya annabin Allah, yaushe za a yi tashin kiyama? Fama da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu, sai manzon Allah bai karɓa masa ba, annabin Allah ya ci gaba da karatun da yake, bai amsa masa ba. Fa qala ba'd alqawm, sai wasu mutane suka ce sami'a ma qala fakariha, annabi ya ci abin da ya faɗa, amma sai ya kyamace ba su amsa. Wa qala ba'd, suka ce a'a, bal lam yasma, manzon Allah bai ji ba, dan ba sifa bace ta manzon Allah rena mutane. Hatta idza qada hadithahu, sai da lokacin da aka zo tab manzon Allah ya kare karatu. Qala, sai ce aina arahu as-sa'ilu an sa'a, ina zan ga wanda ke tambaya game da tashin kiyama, waye ke tambaya akan tashin alkiyama? Qala ha ana ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, gani ni ne yake tambaya. Qala, sai manzon Allah ce fa idza duyi'atil amanatu fantazir as-sa'a, in har kaga ana tozatar da amana, annabin Allah ce to jira tashi alkiyama. Qala ce wa kaifa ida'atuha ya rasulullah, manzon Allah ya zan gane cewa an tozartar da amana? Qala, sai annabi ce idza wisida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a, in har kaga an mika abu ga wanda bai dace da shi ba, aka ɗauki wani matsayi aka baiwa wanda bai dace da wannan matsayin ba, malam fantazir as-sa'a, ta jira tashi kiyama. Jama'a mun fahimta? Hadisi na gaba da yake mana bayani kan amana, malam na daga cikin ita amana dalili ce akan imanin mutum. Idan kaga mutum amintacce, to fashhad lahu bil iman, kare tabbatar har wajen Allah mutum ne mai imani. Duk wanda aka samu amini ne, amintacce ne a cikin al'umma, to har wajen Allah zuciyarsa akwai imani a ciki. Kuma alama ta cewa mutum na da kyakkyawan ɗabi'u. Sannan kuma daga cikin mafi girman abin da Allah ke azurta mutum a rayuwa akwai amana. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, manzon aike cewa Ma khatabna nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam illa qala, tunda muke manzon Allah bai taɓa mana kutuba ba, annabi bai taɓa mana wa'azi ba, bai taɓa sa mu gaba yana mana karatu ba, illa qala, fa sai annabi Allah ya ce la imana liman la amanata lahu, babu imani duk wanda bai da amana. Yace manzon Allah bai taɓa mana kutuba ba a mimbarinsa face sai ya nana ta mu cewa duk wanda bai da amana to babu imani tare da shi. Sai ce wala dina liman la ahada lahu, kuma babu addini duk wanda bai da alƙawari. Jama'a mun fahimta? A wani hadisi na al-Imam Ahmad har yau, hadisi Abdullah dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma'aikin Allah na cewa arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Ababe guda huɗu idan Allah ya taimake ka kasa ka ɗabi'antu da su a rayuwa, duk abin da ka rasa a duniya ka damu. Jama'a mun fahimta? Ababe guda huɗu annabin Allah ce duk wanda Allah ya taimaka da su, duk abin da ka rasa a duniya ka damu. Daga cikin sai manzon Allah yake cewa hifdhu amana, kiyaye amana, wa sidqu hadithin, da kuma zance in zaka yi magana ka zamanto mai gaskiya, wa husnul khaliqa, da kuma ka zamanto mai kyakkyawan dabi'a, wa ifatu fil mat'ami, kuma ka zamanto mai kamun kai akan abinci. In ka samu wannan dabi'un guda huɗu, annabin Allah ya ce ka dace a rayuwa. Allah ya dace da mu. Abu na uku, ƴan uwa, kiyaye amana da kuma ba da amana dalili a cewa akan cewa mutum mai imani ne, kuma imaninsa na gaske ne, imaninsa na gaske ne. Kuma rashin cika amana dalilin cewa mutum munafiki ne. Ya tabbata a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da al-Imam Ahmad su fitar da shi. Annabin Allah yake cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Ababe guda huɗu duk wanda aka same su a cikin mutum, duk wanda aka same sa da su, annabin Allah ce in kana neman tantagariyar munafiki, tsantsar munafiki, manzo Allah ce wannan shine. A wani fara sai ce man kadzaba, man kanat fihi khisatu minhunna kanat fihi khisatu min an-nifaq. Duk wanda ke da dabi'a ɗaya a cikin dabi'un nan guda huɗu, to an samu dabi'a ta munafiki a tare da shi. Hatta yad'aha, ba zai fita ba sunan munafiki sai ya bar wannan dabi'un. Yace idan itbina khana, in aka aminta da shi yayi kha'inci, a yarda da kai, a baka amana, to in ka kuskura ka ci amana ka zama munafiki. Wa idza haddatha kadhaba, kuma in yana magana dinga ƙarya. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri. Abana huɗu yan uwa, kiyaye amana. To kamar mutum ya kare wa manzon Allah wani abu ne da manzon Allah ya ce in ka kare sa, shi kuma ya maka alƙawarin shiga aljanna. Al-Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin musnadakinsa, Ibn Hibban a cikin sahihinsa, al-Imam Hakim a cikin Mustadrak nasa, daga Ubadah dan Samit, Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idmanu li sittan min anfusikum admanu lakum aljanna. Ku kiyaye min ababe guda shidda, ni kuma na yi muku alƙawarin cikin aljanna ran tashin kiyama. Ka tsare abu guda shidda in ji manzon Allah, shi kuma yayi maka alƙawarin cikin aljanna gaban Allah subhanahu wataala. Daga ciki sai mu zake cewa isbiqu idha haddathtum, ku zamanto masu gaskiya duk lokacin da ku magana. Wa aufu idha wa'adtum, idan kuka yi alƙawari ku dinga cika alƙawarin ku. Wa addu idha itmintum, kuma idan aka yi amana da ku, aka ba ku amana, to ku bayar da wannan amana. Wahfazu furujakum, ku kiyaye farjinku. Wa ghaddu absarakum, ku kiyaye ganinku. Wa kuffu aydiyakum, kuma ku tsare hannayenku. Duk wanda ya kiyaye wannan abu guda shida, manzon Allah ce shi kuma yayi masa alƙawarin cikin aljanna ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Jama'a, amana na daga cikin abin da ke kai mutum aljanna. Kiyaye amana hanya ce cikin hanyoyin da ke sa mutum aljanna. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam al-Baihaqi fitar da shi, Nasiruddin Albani ya inganta sa, daga Abdurrahman dan Abi Riqat dan Abi Qirat afwan, Allah ya kara masa yarda, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi arwalla, faj'ala ashabahu yatamahhasuna bi wudu'ihi, sai ga sahabban manzon Allah sun kama sun tage suna irin yadda manzon Allah ya keke da keke.
Faqala lahum annabi, sai manzon Allah ya ce da su sallallahu alaihi wasallam, ma yahmilukum ala hada, me kuke yin wannan? Qalu, suka ce hubbullahi wa hubbullahi wa rasulahu, san Allah da manzansa. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah yake cewa man sarrahu an yuhibbahu Allah wa rasulahu aw yuhibbuhu Allah wa rasuluhu falyusdiq hadithahu idha hadatha. Duk wanda yake son Allah da manzansa ya so sa, kuma ya samu soyayyar Allah, shi ma ya so yana son Allah da manzansa, to ya zamanto mai gaskiyar magana idan yana zance. In har zaka yi magana to ka dinga gaskiya. Wal yu'addi amanatahu idha itumina, kuma idan ya aka ba sa amana ya maida wannan amana. Wal yuhsin jawarihu, wal yuhsin jarahu min wal yuhsin jaru wal yuhsin jawaruhu min jarihi, sannan kuma ya kiyaye duk abin da zai bata wa makocinsa gare shi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Jama'a, a maganganu kan amana suna da yawa, maganganu kan amana suna da yawa, sai mu riƙe Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin amintatu. Sifa ce ta annabawan Allah ita amana, da Allah ya bambanta annabawa da shi. A shu'ara'i Allah ya ambace su daga cikin annabawa duka, an danganta su sifatu da sifa ce ta amana. Idan muka ɗauka misali daga cikin annabin Allah, annabi Nuhu ya ce inni lakum rasulun amin, ni manzo ne zuwa gare kuma aminu amintacce, Allah ya aminta da ni shi yasa ya turo ni. Duk wanda daga Allah ya aiko a matsayin annabi to amini ne a wajen Allah subhanahu wataala. Ba shi kadai ba, annabi Nuhu ma sai da ya maimaita wannan maganar, ya ce inni lakum rasulun amin. Haka annabi Salih ya ce inni lakum rasulun amin. Annabi Lut ya ce inni lakum rasulun amin. Annabi Shu'aib ya ce inni lakum rasulun amin. Annabawa guda biyar Allah ya jero a sura ɗaya, Allah yake bayanin cewa manzanni ne kuma amintatu. Kai, shugaban halitta annabi Muhammad yana ƙarami, duk garin Makka kowa ya san sunan manzon Allah al-Amin, kowa ya san sunan manzon Allah al-Amin. Kafirai ba an aiko su da annabtaka, amma arnawa ke koko kuɗi su ba sa ajiyar kuɗin. Lokacin da zai bar garin Makka zai hijira, ya ce wa Ali dan Abi Talib, wannan amana ce da aka danka a hannuna, daga wannan kuɗin wani ne, wannan kayan wani ne, kabila mu kowanne kuɗin sa. Amana kenan ko? To Allah ya dace da mu, ya sanya mu zamanto amintattu. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo hajjatul wada, aikin hajjin ban kwana da manzon Allah yayi, daga shi bai sake haɗuwa ba da sahabbai a aikin haji. Annabin Allah yana cewa da sahabbai, man kanat indahu amanatun falyu'addiha ila man itmina alaiha. Duk wanda abunsa akwai wata amana, to yayi ƙoƙari ya maida wannan amanar zuwa ga wanda ya ba sa wannan amanar. Sai annabin Allah ya shimfida hannayensa sai ce, jama'a, wai hal ballagtu, shin na isa da saƙon da Allah ya turo ni da shi? Suka ce kware ne gaske annabin Allah ka isar. Sai ce liyu ballaghi shahidul ghaiba, wanda ya zo to yayi ƙoƙari ya isar ma wanda bai zo ba. Fa innahu rubba mublighin as'adu min as-sami'i, wala alla wanda yaji zai ma wanda ka kai ma labari zai fi ƙoƙarin aiwatarwa. Kaga musulunci bai wasa wajen kula da amana. Kuma tabbas cin amana wato musiba ce, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Manzala ce mutum guda uku a hadisin Imam al-Bukhari, mutum guda uku ce ni zan tsaya gaban Allah ina jayayya da su, muna zan kai karar su a wajen Allah. Kai yanzu a tashi kiyama a ce manzon Allah ya kai karar ka gaban Allah, ya kashi da tashi hankali. Daga cikin waɗanda manzon Allah ce zai kai karar su gaban Allah shine idza amma Allahu al-mala fa anfaqahu fi haqq, afwan, daga cikin wanda Allah manzon Allah zai kai zai abin nan zai kai ƙara a wajen Allah subhanahu wataala shine akwai mutum da in aka bashi amana baya cikawa. In aka bashi amana baya cika wannan cika amanar. Haka annabin Allah ya nuna da mu cewa al'ummarsa a wani farin cikin ɗabi'u da za su rasa shi ne amana. Annabi ce za a waye gari har ana cewa gari kaza cikin kabila kaza wani wuri kaza akwai wani amintacce. Gudan gari kaf a rasa amintaccen mutum, gudan gari kaf a rasa amintaccen mutum. Sai an koma lalabe cikin kabila kaza Wuri kaza akwai mutum wani amintacce ne. Sai ce kuma ƙarshe abin da zai yi saura cikin al'umma ita ce sallah. Kuma wannan muna cikin wannan lokaci yanzu amana ta zama to sai suwa da suwa ne. Allah ya rufa mana asiri. To mu dawo karatu mu. Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabbah. Duk wanda aka bai wa amana, mutun ya aminta da kai, bai amshi wa jingina lokacin da zai baka bashi, to Allah ce ka ji tsoron Allah ka mai da wannan amanar. Sai Allah ce wal yattaqillaha rabba, ka ji tsoron Allah subhanahu wataala cikin al'amarinka. Sai Allah ce wala taktumu shahada, kada ku kuskura ku ɓoye shaida. In akwai wanda aka yi wannan abun cewa gashi wani ya ba da kaya kuma babu bai rubutu, kuma babu wanda abu da ya ba da na jingina, sai Allah ce kuma ka koyi ta. Wa man yaktumuha, duk wanda ya ɓoye amana, Allah ce fa innahu athimun qalbuhu, ba shakka wannan mutum zuciyarsa ta zamanto fajira, wannan mutum ya zamanto lalatacce. Dan Allah, in Allah ya ce mutum lalatacce, to kana ganin wa zai shirye da shi? Sai Allah ke cewa wallahu bima ta'maluna alim. Ubangi subhanahu wataala game da abin da kuke aiwatarwa masani ne. Duk abin da muke yi Allah subhanahu wataala yana lura, muttali'un ala sarair, Allah yana leƙa abin da muke yi a ɓoye. Sannan kuma al-muhit ilmuhu bi kulli umurikum, ilmin Allah ya kewaye duk abin da muke aiwatarwa a rayuwa, kuma sai Allah subhanahu wataala ya sakanka muku bisa wannan abun. Muna roƙo wa Allah subhanahu wataala ya dace da mu, ya sanya mu cikin amintattu. Allah subhanahu wataala ya sanya mu siffanta da siffar amana, kuma Allah ka tsare mu da khiyana da kha'inci a rayuwa. Allah ka sanya mu wanye lafiya. Kafin mu liƙe, 'yan uwa, ina da sako guda da yake so in tura wa al'umma gaba ɗaya, musamman ma zuwa ga mai girma gwamnan jihar Tawa. Kwanan nan da ya wuce, gwamnan jihar Damagaram ya fitar da wata doka ta hana shan shisha a cikin al'umma, kuma an sa kamin duk al'umma daga suna ta'ammalinta da masu sayar, masu sha da masu sayarwa. To muna kai kokon baran mu ma a nan, ya kamata kai koyi da shi mai girma gwamna a tsaftace al'ummar manzon Allah daga shaye-shaye. Wannan kuka wannan daga Darul Hadith, wannan takarda ce mai zaman kanta, sako mai zaman kansa, saboda sharrin shan shisha. Malam, wallahi darasi ne mai zaman kansa. Ina mai tabbatar muku, wallahi alazim, awa 2 ba za su wadatar ba mu yi bayanin hadarin shisha a cikin al'umma. Awa 2 sun yi kaɗan mu zaƙulo irin sharrin ta da musibata a cikin al'umma. Daga mu nasiha da muke wa shugaba a matsayinka na wanda Allah ya shugabantar da kai akan mu, to kuma amana ce ka tsaftace wannan al'ummar. Tunda mu yi karatu kan amana ko, akwai buƙatar a nuna wa gwamnati cewa wannan amana ce. Muna kira da shugaba da conseil de président de conseil de ville, président de conseil régional da sauran merkin ne da mai martaba sarkin Tawa da sarkin Fulani da su kama masa wajen sanya wannan dokar, domin al'umma tana cikin wani yanayi. Wannan duk musibin da ake ta fama da shi na hare-hare, can an tare wancan, an amshe salula, an ƙwace wancan, an yi kaza, an gudu wancan shagon, duka hadarin shaye-shaye ne. Kuma muna fatar wannan saƙon namu zai kai da kunnan mai girma gwamna. Allah subhanahu wataala ya ba su ikon aiwatarwa, kuma Allah ya ba mu ikon tsarkake wannan al'ummar baki ɗaya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.